Assalamu alaikum abokai, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake saduwa a wani bidiyo namu wanda insha Allah muna sa ran zamu nuna yadda ake saita a keyboard na waya kenan. Ya gajiya mu, ya ibada? To Allah ya sa muna ɗaya daga cikin bayi da za a yanta. A mafi akasarin jama'a suna riƙe waya, kuma kamar yadda kake da waya, za ka ga wayanka kawai dai buƙatar wani ije yi rubutu a gurin danna keyboard ɗinka, dole kana buƙatar wani saiti na musamman. To amma dai kafin mu tafi cikin bidiyon, muna roƙon ka daure ka yi wa wannan bidiyo liking, sannan kuma ku taimaka waɗanda ba su yi mana subscribing ba su yi mana subscribing, sannan ku taɓa alamar ƙararrawa, domin ta haka zai baka damar idan mun saki wani bidiyo a maka notification ɗin cewar lallai mun saki sabon bidiyo, domin ka kalla ka ga menene ya ƙunsa bidiyon. A ba tare da ɓata lokaci ba, za mu bi hanyar da ya kamata a ce mun je mun saita a shi wannan keyboard kenan, domin na san mafi akasari da yawa mutane ba ruwansu, kawai idan suka suna dai kawai buƙatar su dai su yi rubutu ba tare da sun san menene ma saitin da ya kamata su yi wa keyboard ɗin suna su bayar da zai musu sauƙin sarrafawa. So yanzu hanyar da zamu bi domin mu fitar da wani keyboard, zamu bi ta hanyar saƙo text message, ko kuma bari mu bi ta ɓangaren a WhatsApp, domin ina ganin ta nan ɓangaren insha Allah nan ma zai mana sauƙi. So bari mu taɓa WhatsApp ɗin namu kai tsaye. Ga WhatsApp, yanzu mun shiga WhatsApp kenan. Bayan mun shiga WhatsApp namu, bari mu sa fingerprint ɗinmu ya buɗe mana. Bayan ya buɗe, yanzu kai tsaye misali kamar bari in yi wa wannan a saƙo kenan, bari in shiga ta kansa, sai in zo in taɓa gurin da ya kamata in yi rubutu. So a ɗan nan gurin keyboard ɗin da ya fito, zaka ga a harufa ne kawai, harufa ne kawai. Bayan harufan kuma, a layin farko na sama zaka ga ga nambobi nan, nambobin sun koma ƙananu ƙananu. To idan kana buƙatar su harufan su fita kuma su ma nambobin su fita yadda ya kamata, kawai guri ɗaya za ka taɓa. In kuka duba kan a keyboard ɗin, za ku ga ga gurin a gift nan, ga gurin a ma'ana copy paste nan, ga gurin a emoji nan, sannan kuma ga gurin setting, ga kuma wani ɗigo-ɗigo nan, dot kenan, sannan kuma ga gurin voice na a recording da za ka yi ɓangaren setting ɗin wani abu. So kai tsaye dai gurin setting ɗin za mu taɓa gurin wani ɗan noti gashi nan, za ku gan shi gashi nan, a shi za mu taɓa kamar haka. Yanzu mun taɓa shi, kun ga mun fito kai tsaye nan gurin. So idan kana buƙata setting ya language, za ka iya taɓa domin ka zaɓi yaren da kake buƙata kawai idan ga bayyana maka a keyboard ɗinka ba tare da a ka sa all language ba. So wannan kenan. So mu already muna da yaren mu gaba ɗaya, so da haka ba shi za mu yi magana a kai ba. So sai mu je gurin preferences ɗin nan, shi za mu taɓa domin saita shi wannan keyboard namu kenan. So bayan mun taɓa haka, ya nuno mana. Na farko dai idan kuka duba, za ku ga sun sa number row. Wannan number row ɗin da mun kunna shi, ainihin kan keyboard ɗinmu zai fita gurin nambobi daban yake, za ka ga sun jera mana shi a sama, wanda ba ma buƙatar dan za mu saka wasu nambobi sai mun taɓa kan wasu nambobi sannan nambobi su fito. A'a, kawai kai tsaye ga harufa ga nambobi za su fitar mana yadda ya kamata, yadda za mu taɓa kowane duk wanda muke so mu yi amfani da shi. Wannan kenan. Yanzu bari mu kunna. Mun kunna wannan. Yanzu ko da koma muka yi, za ku tabbatar da abin da muke faɗa. Yanzu saboda mu yi muku gwaji, bari mu koma kan shi ainihin keyboard ɗin domin ku tabbatar. Yanzu gashi mun dawo a gurin keyboard ɗinmu, bari mu taɓa. So kun ga abin da muke magana. In kuka duba, za ku ga nan sama gashi nan yadda na ja ɗin nan, za ku ga a nambobi nan sun fita akasin ɗazu, kuma akan harufa suke, wanda za ku gansu 'yan ƙananu ƙananu. So wannan kenan. So don haka sai mu koma gurin shi ma domin mu ƙara taɓa gurin wannan preference. Sai gurin show emoji ɗin nan, shi kuma gaskiya ba ma buƙatar shi, ba shi muke buƙata ba. Kawai abin da muke buƙata, show language switch key.
Kawai in muna buƙatar gurin da za mu taɓa iya ɓangaren language ne kawai, muna taɓa shi zai fitar mana. Kawai bari mu taɓa mu kunna shi. Shi ma mun kunna, mun wuce ɓangaren sa. Sannan wannan show emoji ɗinnan, a emoji in symbol keyboard, shi ma muna buƙatar shi wannan, bari mu kunna shi. So wannan kenan. Sannan kuma a in muka ga dama za mu mai da shi one hand mode, sannan kuma za mu mai da shi a keyboard hide short. So duka dai ya danganta ga in kana buƙatar duk wani saiti da kake buƙata ka yi akan a keyboard ɗin wayanka, za ka iya yi cikin sauƙi wanda ba tare da ka zo kana ta faman danna wasu gurare daban. Sannan kuma wajen theme shi ma kana iya canzawa. Yanzu misali kamar nan, duk in ka za ka iya yin download ma, gashi nan da yawa. In ka buɗe datan ka, za ka iya yin download ɗin theme ɗin da kake buƙata, kowane kala ne. Yanzu kamar wannan da kuke gani na sama, na riga na zaɓe shi. To da yana wannan blue ɗin, yanzu idan na canza ya koma wannan, sun gani. So in ina buƙata zan yi apply ne kawai, in kuma bana buƙata zan kashe shi, ba shi nake buƙata ba, shi nake so ba. So ya danganta dai ga yanayin yadda nake so. In ina so a shi nambobin su fita akan a button ne, za su fita, ma'ana key borders. So in bana buƙata sai in kashe. To kawai dai kai tsaye dai ba zan kunna shi ba. Haka duk wanda kake buƙata zai fitar maka a nan gurin. So wannan dai shine a taƙaice. So kuma bayan wannan, insha Allah, sai ka zo wajen a glide type ɗin nan. In ka taɓa shi ya riga, in ka zana domin ya riga rubutu, rubutun da ya kamata mai ma'ana kuma wanda da kanshi ne zai rubuta, ba wai lalle dan kai ka rubuta ba. Sannan kuma ga enable gesture a cursor control nan, duka duk wani saiti da kake buƙata za ka iya yi a nan ba tare da abu nan ba. Sannan kuma wajen voice type shi ma nan, in kana buƙata za ka kunna shi, domin da kayi ka taɓa gurin wannan voice recording na searching zai kunna kansa, da ka yi voice zai yi searching ya baka abin da kake buƙata. Wannan kenan. Sai advanced, duka duk abin da kake buƙata wannan ya tattara. To a taƙaice kenan. Da ala yan uwa dai, kada ku manta da liking ɗin nan da share. Wanda kuma bai mana subscribe ba, ya taimaka ya yi mana subscribe domin ƙara mana ƙwarin gwiwar kawo abubuwa masu ma'ana da muhimmanci a yadda za mu ci gaba da kawo muku darussa waɗanda suka shafi ɓangaren waya da sauran abubuwa da suka danganta.